Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Gargai TV. A yau insha Allahu muna ɗauke da bayani akan wata manhaja wacce ake amfani da ita wajen ƙirƙirar bidiyo wanda za ku ga hannu da alƙalami yana rubuta saƙon da kake so ka isar ma jama'a. Ita wannan manhaja ana amfani da ita wajen faɗakarwa ko kuma sanarwa haka ta suna, biki da dai sauransu, ya danganta da buƙatar da ka ga za ka yi da ita. Ba tare da ɓata lokaci ba, idan Allah ya sa mutum yana yin amfani ne da Android phone, kai tsaye zai tafi Play Store ne. A nan ne zai samu ita wannan manhaja. Kana zuwa Play Store, sai ka tafi wajen search ɗin nan, sai ka rubuta sunan ainihin wannan software mai suna Beme. Kana shiga za ta tafi searching. To, Allah da ikonsa, ni dama tuntuni na riga na ɗauko ta. Ba ta wuce megabyte 14, 15 ko kuma 18, tunda suna yin updating ɗinta akai akai. To, ba tare da ɓata lokaci ba, kana ɗauko ta, in ta gama installing ta gama komai, za ta nuna ma haka kamar open ɗin, kawai sai ka shiga ka open. Shine za ta kai ka shafi na farko da za ka ainihin fara ƙirƙirar aikinka. To, abu na gaba da za ka shi ne za ka danna wannan jan gurin mai alamar plus ɗin nan haka, sai ka danna shi. Idan ka danna shi zai ƙara kai ka wani shafin, shine za ka rubuta sunan project ɗinka. Dole sai ka rubuta sunan, saboda in ba ka rubuta ba zai ma bar ka ainihin ka wuce ba. Misali, sai ka rubuta Gargai Television. To, sai kuma ka zo nan ƙasa. Nan ƙasa shine zai nuna maka ainihin wanne irin bidiyo kake so ka ainihin ƙirƙira. A'a, na ya danganta da buƙatarka, ko a YouTube za ka sa ko Instagram, gashi nan dai da sauransu. Kuma shine ainihin idan mai 10p ne shi dole ya fi mai 720 ainihin tartar haka. To, sai dai ka zaɓa wanda ka ga dai shine ya dace da buƙatarka. Bayan ka zaɓa, sannan sai ka danna wajen create movie, zai ƙara ɗaukar ka. Ya kai ka ainihin wani shafi na farko wanda a nan ne za ka yi ainihin ƙirƙiri saƙonka da za ka rubuta. To, farko za mu fara da ɗaukar gurin text. Misali, sai ka fara da rubuta misali saƙonka. Assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka danna, rubutunka ya riga ya zo. To, sai ka ɗora hannunka akan rubutun, ka yi dragging ɗinsa, ma'ana ka kai shi daidai ina kake so ainihin ya tsaya. Ka gani, sai na kai shi sama. Shi kenan. Sai nan da za ka danna zai baka font size, ma'ana ka saka ainihin kalan ya kake so rubutunka ainihin ya kasance. Misali, sai na saka. Sai nan abu na kusa da shi shine kuma kalar ainihin rubutun naka wanne kake so ya zama, a'a baƙi ne, duk dai wata kala da kake so, sai ka samu saman nan sai ka jawo shi haka. To, shine zai baka kala da dama. To, daga nan sai ka zaɓi wacce kala kake so ka yi amfani da ita. Misali, sai na ɗau wannan sai na saka. Kun gani kalata ta canza. Sai nan kuma abu na gaba shine wanda rubutunka zai koma ainihin nan ɓangaren hagu ne ko kuma nan tsakiya ne ko kuma nan gefe. Nan kuma idan ka yi mistake, wannan na kusa da ina na taɓa ɗin nan shine za ka danna shi mai alamar alƙalamin nan ka gyara masa. Idan kuka kalli rubutun na sa assalamu alaikum wa, kun ga na yi mistake, ban sa wa rahmatullahi ɗin ba. To, sai ka danna wannan abu mai kamar alƙalamin nan, sai ka tafi ka gyara ainihin rubutunka. Rahmatullah. Shi kenan, ka gama. To, idan ka gama aikinka, akwai wasu abubuwa nan, akwai wannan tick tick ɗin nan, sai ka gama rubuta komai sannan za ka ainihin dangwale shi. To, amma kafin nan akwai nan abu da idan ya zo ƙasa, amma sakamakon rubutun mu ne na farko, wajen delete ɗin nan ba za mu sa sakannin ba. Sai nan wajen duration. Nan duration ina maganar ainihin sakannin da ainihin alƙalaminka da hannunka zai ɗauka wajen rubuta wannan saƙo da ka rubuta. Misali, sai muka sa shi ainihin sakan 5 haka. Sai nan kuma bayan ya gama rubutun, wani ɗan saurarawa zai yi kafin ya ɗora rubutu na gaba. Misali, sai muka saka ainihin sakan 2. Nan kuma yana na ƙasan nan yana maganar girman rubutunka ne, ya kake so ya kasance. A'a babba ne ko kuma ya dai danganta da buƙatarka, sai ka saita shi. To, shi kenan, ka gama rubutunka, shi kenan, sai ka danna wannan mai alamar tick ɗin. To, ka yi rubutu na farko kenan. Sai kake so ka ƙara rubutu a dai kan wannan ainihin shafin naka. Sai ka ƙara danna nan gurin, misali sai ka kamar dai inda na yi bayani ɗazu. Barkanmu da safiya.
Saduwa a cikin sabon a cikin shirin, sai ka sa insert. To shi ma sai ka tafi ka daidaita shi inda kake so ka. In kana so ka canza kalar kamar inda na muku bayani, sai ka canza wata cikin. To sai font size shi ma sai ka zaɓi misali wanda ka ga ya dace da buƙatar ka. Shi kenan. To nan tunda mun yi rubutu na farko, nan ya kamata mu danna delete ɗin da zai kafin ya tafi ƙara ɗorawa a na biyu. Sai kuma nan sakannin da zai ɗauka ina mana rubutu, sai kuma nan ɗan hutun da zai kamar dai inda na muku bayani. Bayan ka gama ainihin rubutunka kawai shi kenan, sai ka danna tick, tunda yanzu ba mu sai ka ga ba mu da buƙatar mu ƙara dangwala tick. To shi kenan mun gama. Sai mu ƙara tafiya. Koyi da kanka. Shi ma dai sai ka tafi. To nan kun gani ya riga ya hau kan rubutun nan na farko. To sai ka ɗora hannu kamar yadda na gaya muku, sai ka ja shi, ma'ana ka yi dragging ɗinsa, ka saita shi daidai inda kake so ya kasance. Ka gani na saita shi. Na yi ka yi dragging ɗinsa, ka dawo shi. Saita. Nan muna so mu ƙara girmansa, dama nan ba muku ainihin bayaninsa ba. Haka zai je har daidai da buƙatar ka. Nan ma yake. Yawwa. To wannan kenan. Sannan idan misali kana so ka ɗauko misali wata sticker haka ko kuma waye haka, sai ka danna nan, ko dai hoto ko dai zane ne haka, ga su nan abubuwa ne da yawa gashi nan. Duk wanda ka ɗauko nan zai yi ma daidai, zai kai zai. Sannan ka jawo shi. Ma sai ka saita delay ɗin da ya ɗauka. Kenan. Still kana so ka ƙara wata sticker, sai ka ƙara tafiya dai haka. Shi ma sai ka jawo shi, saita shi. Shikenan. To bayan ka gama wannan shafi naka ya cika, Kana so ka ƙara kuma saƙonka bai ƙare ba, kana so ka ƙara da wani shafin, to sai ka danna nan gurin da aka sa ma alamar plus ɗin nan, zai kawo ka wani sabon shafi. Shi kenan, shi ma sai ka ci gaba da ainihin rubutunka. Sai ka saita shi inda kake so daidai da ainihin buƙata, sai ka saita delay ɗin. Kenan. Shi ma haka in kana so ka yi ainihin ƙara sticker, sai ya ƙara dai tafiya dai kamar inda na yi ɗazu. Sai ka jawo. Sannan sai ka saita delay ɗin da zai yi. Shi kenan. Nan da kuke gani nan gurin, shi za ka iya ainihin saita shi ne ya kake so fejin ka ya kasance inda ake rubutu a kai. Sai ka saita shi daidai da ainihin buƙatar ka, ga kalolin da yawa. Shi kenan. Sai nan kuma hannu. Hannu, wanne irin hannun kake so ka yi amfani da shi wajen rubuta ma saƙon da kake so ka isar. Misali, sai muka zaɓi wannan da ya riƙe fensirin nan haka. Shi kenan. Sai nan kuma idan ka tashi kana so ka yi sa ainihin kiɗa ne, sai ka zo nan haka ɓangaren inda ya sa kiɗa nan. Idan kuma recording ne, sai ka danna wajen ainihin mai alamar recording ɗin nan. Shi wannan bayan ka danna shi zai kama rubutun da ainihin ka rubuta na saƙon nan. Ma'ana kana karantawa kana faɗa, kana karantawa kana faɗa. To yanzu aikinmu ya kammala. Yanzu sai mu kunna mu ga yadda ake. Za ku taɓa can sama ne mai alamun a can sama. Za ku ga alamun play nan, sai ka danna shi. Shi ne zai nuna gashi nan ya fara. Shi kenan, aiki ya kammala. Abu na gaba da za ka yi shi ne sai ka yi saving ɗin project ɗinka a kan manhajarka, sai ka danna yes. To idan ka yi saving ɗin saka ba yana nufin ainihin ya je kan can file ɗinka ba ne ba. Dole sai ka fitar da shi, sai ka danna wajen share ɗin nan, sai ka danna. To nan ma dole sai ka saka ainihin sunan file ɗinka misali. Shi kenan, sai ka danna nan wajen make movie ɗin nan ma sai ka jira. Yana ɗaukar ɗan lokaci har ya je can ƙarshe kafin ya yi saving ɗin, sai kai ma shi can ainihin kan file ɗinka inda za ka iya amfani da shi ko wajen turawa ko dai duk wata buƙatar da kake ganin za ka yi da ita.
Alhamdulillah, shi kenan, aikinka ya kammala. Sai ka tafi ko ka yi nan play ko kuma ka yi gashi nan dai, sai kana zuwa can ainihin file ɗinka ko kuma ka tafi player ɗinka, za ka ga aikinka ya je can. Shi kenan, sai ka yi uzurin da za ka yi da shi. Muna fatan an ji daɗin kasancewa da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.